Illoli na lafiya akwai su, masana lafiya kullum suna faɗa. Yawan kallon screen nan na awanni masu tsayi yana illa ko baya yi? Yana yi. Yawan zama da sa kwamfuta a gaba na awanni masu tsayi yana illa ko baya yi? Yana yi. Yawan kullum abin da kike gani akan waya yana rage wa mutum kaifin basira. Ko yaushe ki ba awanni masu tsayi a yininki kina kallo kina bi, kina kallo kina bi, yana sa ki kasa seta tunaninki da iya tsayar da shi lokacin da kike so ki zo ki wani abu wanda yake mai amfani, wanda kike so ki samu ki tsayar da tunaninki gurin istintajin shi, sai ki kasa, saboda kwakwalwarki kullum ta saba bibiya take yi, jin wasu take yi, wasu take yi. Sai ki zo kina so ki tsaye da tunaninki guri guda ki wani abu, amma sai ki kasa samun tarkiz, ki kasa samun concentration, saboda zuciyarki tana can inda kika saba. Wannan ya illace ki ko bai illace ki ba? Ya illace ki. Wannan fito da hanyoyi na ha'inci da zamba cikin aminci a cikin al'umma, wannan kafafe sun haifar mana da wannan illa. Shi sa gashi nan kullum hackers, yan Yahoo, yan kaza, yan sai da kaya masu ha'inci, kullum zaki ta ganin ana ta posting na wancan an tura kuɗi, ta turo ka, za ta turo kaya, bata turo ba, ta cinye, haram ta yi yawa a ciki, saboda duk illolin da wannan kafafe suke haifar mana. Dole.